Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. AES, diplomasiya, tsaro, defense, sannan kuma development, bunƙasa arziki. Mun gani ministocin harkokin waje guda uku na AES sun tafi ziyara, kuma sarkin ƙasar Morocco shine ya tarbe su. To yana da kyau mu gane da cewa wannan ba ita bace ziyara ta farko tun da aka kafa ƙungiyar AES ga manyan ministrori na ƙasashen Confederation su tafi ziyara ƙasar Maroc, ko kuma har mun gani ma wani lokaci da Prime Minister da kanshi ya ziyara ƙasar Maroc. Amma wannan karan shine muka gani tabbaci na cewa sarkin ƙasar Maroc Mohammed VI shi da kanshi ya karɓi ziyaran ministrori harkokin waje namun nan. Abu ne wannan mai mahimmanci wanda daga baya bayani ya hito daga Confederation namu na AES na ƙarin da cewa sababin zuwan wannan ziyaran shine na ƙara ƙarfin alaƙa, musamman ma wajejen kasuwanci da diplomasiya. Da farko cikin bayani da hito ya ƙara jinjina ma sarkin Maroc na cewa tun da aka kafa ƙungiyar AES su sun kama a cikin tafiyar nan ta AES, kuma sun nisanci duka wani shige-shige na harkokin cikin gidan ƙasashen AES. Kenan sun bar ƙasashen AES, sun yi respecte, sun girmama tahiyan ƙungiyoyin AES. In an zo tafiya ne ana hulɗa, sai a zo a yi magana da Maroc lokacin da ake buƙata. Maroc ba ta yi shishige ba, suka ce, cikin tafiyan duka wayannan ƙasashen guda uku, ba kamar da muka ga ƙasashe wanda makwabtanmu ne amma shishige sun yi har wani harkan ta'addanci ma sun nemi su zo su ɓata tafiya. Suka kai ma shi sarkin Maroc gaisuwa daga shugabanni ƙasashen mu na AES, daga shugaba musamman ma na Confederation, General Assimi Goita. Abun da ya yi muhimmanci na wannan ziyara shine na cewa ƙasar Morocco ta yarda ta buɗe ruwanta, tunda Morocco ƙasa ce wanda tana kallon ruwan ba teku ba, ocean ne ake magana kenan, ba mer ba, ruwa wanda ƙasashenmu na AES suna iya hidda kasuwancinsu da yawa ta hanyar Morocco. To wannan abu ne da mutane muke ɗan magangana muna dibawa da cewa kamar ya ne yanzu muna aiki da porkin ƙasar Morocco ko kuma da hanyar ocean na ƙasar Morocco, na cewa in mun hita daga harkan Benin amma ai akwai Togo. To wannan haka ne in mun diba abun gaskiya ne. Amma kuma ta wata hanya kuna iya dibawa da cewa hanyar da za a bi ta ruwa yanzu, in daga Europe ne ko daga wasu ƙasashe ko daga Asia ake kawo mana kayayyaki, in sai sun biyo ta wannan hanyar, watannin da za su yi a cikin ruwa shi ma tsawon lokaci ne na cewa kafin su isa Togo, sannan kuma sai sun isa Togo sannan a sa su motoci a kai su Mali ko Burkina ko Niger. To ta Morocco gashi na haka hanya ne in an sabke shi ta cikin Morocco, ko in za mu hidda kayan mu ta Morocco, Mauritania ne za a bi, in kuma daga Niger ne sai an bi kenan Mali da Mauritania. Su kuma Burkina dama suna nesa, su ma dai sai sun biyo ta Mali da Mauritania. Ko me ake ciki, ko me ake ciki, wannan abu ne wanda su shugabannin nan namun nan dole sai sun zauna sun karance shi. Togo mun gani haka ne tana tallafawa, tana kama mana, kuma ba su ce ba ba za su yi aiki da porkin Togo ba, amma dai sun ce za su yi aiki da shi ma port da ruwan teku na ƙasar Morocco da a sauƙaƙa harkan hidda arziki kuma da harkan sayo kasuwanci ga ƙasashenmu na Sahel. Ba zancen kawai kasuwanci ba ne na alaƙan Morocco da ƙasashen AES, akwai zancen bunƙasa arziki na harkan bankuna. Mun gani da cewa ƙasashen nan namu na AES, tunda suna neman su riƙa jayewa daga dabaibayi da sefa ake mana na harkan kasuwanci, to ƙasashen nan suna aiki da wasu bankuna na ƙasar Morocco. Kuma zancen kuɗi da kanshi, kan mu manta da cewa cikin ƙasashen Afirka wanda suke buga ma kansu kuɗi, Morocco tana cikin wa'innan ƙasashen. Kenan menene zai hana ta yi cikin diba-diba ne da za su gani ana iya sa yarjejeniya ya zamanto ƙasar Morocco ta riƙa buga kuɗin, ko kuma daga ƙasar Morocco mu sayi mashinshinan kuɗin wanda za a sabke su a ƙasashen AES da a gyara. Komi ne ake ciki, wannan ziyara da suka yi su ministorin ƙasashe guda uku namun nan tana nuna da cewa alhamdulillah AES muna zaɓe da kyau na wurin harkan diplomasi da su wane ne muke. Dole ne ƙungiyar AES mu zaɓi ƙasashe wanda zan mu iya tafiya da su cikin tafiya, kuma dole mu yarda da cewa in dai ka kalli diplomasin AES kuma ka kalli ministan harkokin wajen Mali da kanshi, ka san da cewa yana jagoran tafiyan nan ta harkar diplomasi da kyau, tunda mutum ne duka mun gan shi, ya san me yake, ya san da suwa yake mu'amala, ya san me yake faɗi, ya san me ƙasashen mu na AES suke so, tare da haɗin gwiwan ministoci guda biyu namu na Niger da na Burkina Faso.
Kan mu manta da cewa wa'annan watannin da suka wuce, ministrori uku namu nan na AES na harkokin waje ba su zauna ba. Su ne Rasha, su ne Turkiya, su ne ƙasar Morocco. Yanzu mun gani su ne cikin ƙasa ma kuma suna yin abu abu kenan dai diplomasi daga wajensu sosai suna ƙoƙartawa. Tsaro, alhamdulillah, AES tana ƙoƙartawa. Kuma da ya kam gashi nan harkan bunƙasa arziki a cikin damun ga ƙasashen AES sun ce zinariyarsu a cikin AES za su aje ta, abu wanda babban magana ne. Insha Allah alheri ya zo mana. Wannan shine cikin ziyara da na sauran harkokin waje da suka kai ma sarkin ƙasar Morocco. Sai mu haɗu da ku da babban bayanin gubernar kin garin Niamey da ya hito ya ja kunnen mutane masu station ta isansi a cikin Niamey, kuma ya ce musu in suka taka matakan da aka sa musu, za a rufe musu gidajen shan mansu. Da kuma babban tawagan ƙasar Rasha wanda ta zo ziyara a cikin Niger. Sai mu haɗu da ku kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.